Kuma binciken ya gano da aka siyo ma dakarun ƙasar makaman boge da ba su tashi. Hakan ya sa ƙasar ta yi asarar rayukan dakaru da dama a fagen daga. A ƙarshen makon jiya shugaban ƙasar ya kori wani babban jami'in soji na hannun damar shi, abinda ake tunani na da nasaba da wannan badakala. Wakiliyar mu Cima'ila Yusuf ta ga sakamakon binciken, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yamai.
Sakamakon binciken mai shafi 53 ya gano yadda wani tsari na musamman na arin gizo wajen bada kwangiloli da aka kafa tun shekarar 2014 ke cin karen shi babu babbaka. Kamfanoni 12 da dama daga cikinsu na bogi, binciken ya gano sun yi aron gizon na sefa miliyar 76, kwatankwacin euro miliyan 111 da 330 daga shekarar 2014 zuwa 2018. Tuni dai bulalar shugaba Muhammadu Isufu da aka daɗe ana jira ga ta fara caɗan masu hannu dumu-dumu a badakalar. Tarab ko ɗaya daga cikin hafsoshin sojin da ke da kusancin kudda kudda shugaban. Ta haka ne wani zama na kwamitin tsaro ƙarƙashin jagorancin shugaban na ƙarshen makon jiya ya kori shugaban rundunar sojin sama Kanal Bulama Isa Zanna, inda ya maye gurbin shi nan take. Ba da ta ma'aikatar tsaro wace ta bulla sandiyar wani odiyo da aka ji ministan tsaron yanzu Farfesa Isuf Katambana cewa hukuncin kisa ne ya kamaci waɗanda suka aikata wannan aika-aika. A duk lokacin da ƙungiyoyin masu jihadi suka afka ma dakarun ƙasar, cikin baƙin ciki ne ake kukan bankwana da su kamar haka. Iyalai, uwaye, 'yan uwa da amana arziki kau. Ba mai ba wani haƙuri, koke-koke kaɗai ake ji ta kowane ɓangare, suna masu juyayin abin da ya faru. Bunnu-bunnu dai ta ƙi bunnuwa, sakamakon binciken da ake ɓoye-ɓoye ya hito hili. Kafin ma hukumomin 'yan sanda da yanzu haka ke ci gaba da aikin sauraron masu hannu ciki su kammala shari'a ta fara na ta aiki. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To da haka agogo ki cewa ƙarfe 7 saura kwata a Nijar.